Bi, akwai la ya takhayyalu bi. Waɗannan ibarat ɗin ƙwaya huɗu dukkan su daban-daban ne. Ya tamassalu, ya tasawwaru, ya takayyalu, ya takawwanu. Ma'ana ko da a saƙan zuci ne, ko da a sura ne, ko da a tamsiliya ne misali, ba za ka ga Annabi Muhammadu sannan ya zama ba manzon Allah ka gani ba. Sai zamanto shi ma al-Imamun Nawawi irin wannan ne fahimtansa a cikin Al-Minhaj, sharhin Sahihu Muslim, shi kuwa mujalladi na 15, shafi na 25 ya kawo, yake cewa wato abinda ya zamo mafi inganci, abinda ya zamo mafi inganci, duk wanda ya ga manzan Allah to fa innahu qad ra'ahu haqiqatan, sawa'un kana fi suratihi al-ma'rufa aw fi ghayriha. Yace daidai ne a suransa da aka san shi da ita ko a suran da ba ita ne aka san shi da shi, in dai ya ga manzon Allah haƙiƙa Annabi Muhammad ya gani. Haka shi ma Alqadi Iyad a cikin littafin sa Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, babin da ya kawo babin kasa'is na manzon Allah, ya ce yana daga cikin abin da Allah ya ba ma Annabi Muhammadu na khususiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ganinsa gaskiya ne, kuma ganinsa a kowane sura ne daga cikin surori, domin shaidan ba dai shiga suran Annabi ba, kuma Allah bai bashi wannan daman ba dan kar ya zo yayi ƙarya akan harcen manzon Allah. To kun ga wannan maganganu kenan na magabata. To da yawa cikin magabata, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Nawawi, Al-Qadi Iyad, Abubakar Ibn al-Arabi da sauran magabata su al-Imam al-Qurtubi, duk fahimtar su kenan. In ka ga manzon Allah a kowane sura ka gan shi, shi ka gani. Dan haka mu magabatan mu abinda suka daura mu akai, duk wanda ya zo ya ce ya ga manzon Allah, to wallahi tsakaninmu da shi ba ƙaryatawa, in yayi ƙarya ma can masa. Kaman Abdullahi Ibn Umar ne, ya zo zai shige, wasu matasa suna ganin sa suka tashi suka kama sallah. Assalamu alaikum, assalamu ya musu, sai ya ce masha Allah, haka ake so, haka ake so. Da ya shige sai ya ce man khada'ana billahi in khada'ana lahu, wanda ya yaudare mu da Allah sai mu yaudaru. To mu ma duk wanda ya yaudare mu da manzon Allah, to mu wawaye ne, mu ne wawayen manzon Allah. Yanzu yanzu da a zo a cuce mu akan manzon Allah kuma babu komai. Kuma haka shehunan mu muka gani, duk wanda ya zo ya ce ya ga manzon Allah, to tsakaninsu da shi babu tuhuma. To sai kuma wani abu na gaba, wani nukɗa na gaba, wanda wannan nukɗan shine nukɗan da ake samun wato rudewa, wasu suna rudewa su ce to yaya za a yi mutum zai iya ganin kila wani ya zo ya ce ya ga manzon Allah, amma annabi ya masa umarni da wani abu, kuma wannan abin ya saba ma shari'a. To akwai bayanin yanda ake fassara mafarkin manzon Allah. Akwai wannan bayanin, zan mana ishara ɗaya biyu saboda lokaci. Idan mutum ya yi mafarkin manzon Allah, fassaran mafarkin yakan bambanta gwargwadon matsayin mutum da makamin mutum da girman mutum a gurin Allah ta'ala. Misali, idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanayi mai kyau da sura mai kyau da sura mai rudarwa, wannan alama ne na kana tsaye akan addinin manzon Allah, kuma alama ne na daka cika da imani. Idan kai mafarkin manzon Allah yana tace kai ko yana taje gemunsa, wannan alama ne na kana cikin wani bakin ciki kuma kana dab da ka fita cikin wannan bakin ciki. Idan kai mafarkin manzon Allah a tsaye, akwai abin da mafarkinsa a tsaye take nufi, mafarkinsa a zaune akwai abin da take nufi, mafarkinsa a gida akwai abin da take nufi. Sannan in ya maka umarni a mafarki ma akwai abin da umarnin yake nufi. Ba dole sai zahirin abin ba. Za ka iya yin mafarkin annabi, annabi ya maka umarni da wani abu, wannan abin a zahirinsa ba mai kyau ba ne, amma kuma hani ne ake nufi akan wannan abin. Har suka ce ai ga misali nan a bayyane, akwai umarnin da da a maka amma zahirinsa umarni ne, amma a baɗininsa hani ne. Kaman hadisin manzon Allah da ya ce inna mimma adraka nasu min kalami nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan kai baka da kunya ka aikata abin da kaga dama. Kaga ai da aka ce in baka da kunya ka aikata abin da aka ga dama, ba ana nufin ka je ka yi rashin kunya kuma ka aikata abin da ka ga dama ba ne. A'a, ana nufin kar ka aikata abin da ka ga dama in dai kai mai mutunci ne. To kaga wannan umarni ne ya zo, amma kuma abin da ke cikin sa hani ne. Har yanzu suna cewa, misali zan mana ishara zuwa ga magana ƙwaya ɗaya saboda maganan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda maganan tana cewa ya zo cikin Ta'atirul Anam Fi tafsiril ahlam, mai ta'dirul anami yana cewa wa ru'yahu fi suratin hasana, mafarkin annabi a kyakkyawan yanayi. Yace wannan husnun fi dinin ra'i wa ru'yahu, wato wannan yana nuni ne zuwa ga mutum yana kyautata addininsa. In kai mafarkin annabi a yanayi mai kyau, to wannan yana nuni zuwa ga kana tsayuwa da kula da sallah da sauran ibada. Yace wa ru'yahu ma'a shaynin aw naqsin, kaga annabi tare da wani aibu ko kuma wani tawaya fi ba'di badinihi, a shashin jikinsa, ko kaga kaman bayi da lafiya, ko kaga kaman hannunsa da ciwo, ko kaga kaman wani yanayi dai wanda wannan abun kaman aibu ne. Yace khalalun fi dinin ra'i, wannan yana nuni ne zuwa ga tawaya da gajiyawa cikin addinin mutum, mutum baya kula da addini ne. Yace li annahu sallallahu alaihi wa sallama kal mir'ati saqila, annabi kaman madubi ne gogagge, yan ɗabi'u fiha ma yuqabiluha, wanda abinda ya kalli madubin yake bayyana cikin madubin. An gane ko? Yanayinka shine in ka kalli annabi sai ya fito, sai ka ga ga yanayin da ka ga manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hazihi alfa'ida al-kubra fi ru'yahu, wannan babban fa'ida ne da ya kamata mutum ya sani dangane da mafarkin manzon Allah. Izbiha yu'rafu halur ra'i, da shine ake sanin yanayin wanda ya mafarkin, mai addini ne ko ba mai addini bane. Yace sannan wa ru'yahu, ga dai bayanin yana da ɗan yawa kuma da akwai lokaci wanda ‘yan uwa za su gabatar da jawabai, amma ina son in tabbatar mana cewa mafarkin manzon Allah rabo ne dama, kuma ba wai dole sai mutum ya zamo babban waliyi. Allah zai iya nuna wa mutum koda yana da rauni a cikin addini, a babun soyayya, a babun waridi. Shi kuma dama waridi kyauta ne na Allah. Wani ma da ka samu ya kai shekara yana salati, yana kwana sallah, yana son ya ga manzon Allah, amma ba a nuna masa manzon Allah ba, saboda yayi isti'dad na ibada. Menene Ibnu Ata'illahi Sakandari yace? Qallama ta'til waridatul ilahiyyatu illa baghta li alla yadda'iha al-ubadu bi wujudi al-istidad. Yace ba da ka taba ganin waridi ya zo ba, mafi yawa waridi daga Allah kaman ya nuna maka mafarki, kaman ya nuna maka wani abun mamaki, ko ya maka wani kashafi. Mafi yawa baya zuwa idan mutum wai yayi halwa ko yana abin nan, saboda kar mutum yayi da awan ya samu waridi dan ya zauna yana ibada. Kawai Allah yana turo shi ne kyauta kawai. Saboda haka wannan kyauta ne daga Allah. Allah yana zaben wanda ya ga dama ya bashi, kuma muna roƙon mu ma Allah ya zaɓe mu ya nuna mana manzon Allah. Sannan kuma abin da zan rufe da shi abu guda biyu ne. Na ƙarshe zan rufe mana da kissoshi ne ƙwaya ɗaya zuwa biyu. Kafin na ƙarshe kuma zan faɗa mana ganin manzon Allah a faɗake ba al'amari ba ne wato na raunanan mutane, ba al'amari ba ne na mutanen da suke da koma baya cikin addini, ba al'amari ba ne na gafalallu, ba al'amari ba ne na rafkanannu. Shi yasa waɗanda ba su da safa'i na zuciya da kusanci da Allah, ba su cikin ahlul hadara, dole da su na samun kansu cikin inkari. Saboda dama su tun farko a zuciyarsu sun kaddara cewa ai annabi ya tafi, baya nan, ba da a gan shi ba, ai shi kenan, shi irin yadda suke suranta shi da shi. Dan haka kaga a khayal ɗinsu, tunda annabi mutum ne kaman kowa, ba yanda da a yi mutum ya mutu a zo a gan shi. Gashi kuma ma Sheikh Abdul Fati ya kawo hujjoji daban-daban wanda yake nuna cewa ga hadisin da ya kawo nan, hadisin da manzon Allah yake ce ga annabawan ma duka an kawo masa su. Urida alayya al-anbiya'u fa idza Musa darbun min ar-rijali ka'annahu min rijali shanu'a, fa idza Isa ibn Maryam aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwatu ibn Mas'ud, fa idza Jibrilu aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihiyya, fa idza Ibrahim aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibukum. Gashi nan Sheikh Abdul Fati ya kawo mana. Saboda haka maganar Shehu Tijjani ya ga annabi, wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Ganin nan kuwa a ɓangare biyu, ilimi yana tabbatar da ana ganin manzon Allah ido da ido. In aka dawo ɓangaren karama kuma, karama dama shi yana cikin kawarikul ada, ba dole sai hankalinka ya ɗauka ba. Mu kuma a gurinmu Maulana Shehu Ahmadu Tijjani kuɗubi ne, shugaban waliyai. Saboda haka ta hanyar karama zai ga manzon Allah, kuma manzon Allah ya bashi sako, kuma abubuwan su tabbata. Wannan mun yarda da wannan, mun yi imani, kuma ba mu neman kowa ya mun tirsasa masa. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe, wasu wanda suka ga manzon Allah ne wato Wanda yanayin ganin manzon Allah wani abu ne kawai na safa'us sarira da kusanci da Allah ya gadar musu da haka. Akwai mai suna Shehu Abul Fathi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, sunansa Abul Fathi As-Sawi, Abul Fathi Sawi, wanda ya ce na shiga masallacin harami, da na shiga masallacin harami sai na je na zauna jikin wani amudi, sai na gida. Ina gida sai bacci ya ɗauke ni. Bacci yana ɗauka na kawai sai na ga na shigo wani babban guri, ga mutane an yi da'ira, an yi halaka, an kewaye wani mutum. Sai na tambaya me ake yi a nan, waye wannan? Ya ce sai aka ce mun Annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu ne yana sauraron ilimomi daga gurin ayimma malaman musulunci, yana sauraron aƙidan kowa da manufofin kowa. Ya ce sai na je na zauna. Ya ce kawai sai ga wani ya shigo da littafi a hannunsa. Ya ce al'imamu Shafi'i ne. Ya zo ya buɗe ya karanta wa manzan Allah aƙidansa da mazhabansa da fahimtansa. Annabi ya sa masa albarka. Ya ce bayan shi sai ga wani dattijo ya shigo, ya ce Imamu Abu Hanifa ne. Shi ma ya zo ya buɗe littafinsa ya karanta wa manzan Allah aƙidinsa da fahimtansa, annabi ya sa masa albarka. Ya ce haka a imma ɗaya bayan ɗaya suna shigowa. Ya ce ni dai ina zaune ina kallo. Ya ce can, ya ce sai wani ya shigo da littattafai a hannunsa, ya je zai karanta ma annabi, kawai sai aka tashi aka, ya ce sai wani ya tashi kusa da manzon Allah ya fusga littattafan da takardun ya watsar. Ya ce kuma ya gane wannan mutumin yana cikin mubtadi'a waɗanda suke jikkita Allah, waɗanda suke suranta Allah da surorin halittun Allah. Ya ce kawai da aka gama aka karɓi takardun aka watsar aka kore shi. Ya ce sai na tashi ina riƙe da littafi a hannuna, littafin al-Imam al-Ghazali, sunan littafin al-Aqaidus Sahiha, wato aqaidul aqida ko al-aqaidus sahiha, ɗayan biyu. Yace sai na nemi na ce ya Rasulullahi, ko da ka min izini na karanta wannan littafi da ni aqida na shine abin da ke cikin wannan littafi. Yace sai annabi ya min izini, yace karanta. Yace sai na buɗe na fara karantawa, bismillah, har na zo wajen wannan littafin yana ɗauke da fasulla uku. Abu na farko, shahadatu Allah ilaha illallah. Abu na biyu, Muhammadur Rasulullah, wanda Allah ya turo shi bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi, albashirin nazirin nabiyil ummi. Yace sai naga annabi yana wani murmushi, haske yana tashi a fuskarsa. Yace naga annabi na murmushi, haske yana tashi a fuskarsa. Kawai sai annabi ya ce littafin waye? Ya ce he na ce littafin Ghazali ne. Sai annabi ya ce ina Ghazali? Ya ce ina juyawa sai ga Imamul Ghazali a tsaye. Imamul Ghazali ya zo ya gaishe da manzon Allah, ya sumbanci hannun annabi, ya kama hannun annabi yana shashafawa a jikin sai ya ce ana cikin haka, ya ce kawai sai na farka daga bacci. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai kissan al-Imamul Kisa'i. Al-Imamul Kisa'i ya ce na yi mafarkin manzon Allah. Da na yi mafarkin manzon Allah sai annabi ya ce mun kai na Kisa'i? Sai na ce eh ni ne ya Rasulallah. Sai annabi ya ce to karanta min Qur'ani. Ya ce sai na fara karanta Qur'ani, wasafati safa. Ya ce kafin na karanta sai na ce ya Rasulallah, ya zan karanta maka Qur'ani? Ya ce ka karanta min Qur'ani. Ya ce sai na fara karanta Qur'ani, wasafati safa fazzajirati zajra. Ya ce ina zuwa aya na biyar, ya ce sai na ji annabi ya bigi kirjina. Ya ce sai da na ji gumi ya tsatsafo min. Annabi ya ce la'ubahiyanna bikal mala'ikata gadan, gobe kiyama sai na tsayar da kai a gaban mala'iku na yi musu fariya da kai. Al-Imamul Kisa'i shine anan ma aka shigo da kisan Abu Hamza Az-Zayyat, wanda su ma duka ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman qurra. Saboda haka wannan kawai babban rabo ne wanda fa ma yulqaha illa wa ma yulqaha illa allazina sabaru fa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Amma wa imma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Iyaka iyaka da ƙaryata karaman waliyai, iyaka iyaka, wallahi duk mai ƙaryata karaman waliyai baya mutuwa da imani. Duk wanda yake zagin Shehu Tijjani wallahi baya mutuwa da imani, ƙarshen sa baya. Shehu Tijjani ne yace Man sabbani in lam yatub mata kafiran, wanda ya zage ni in bai tuba ba zai mutu kafiri. Saboda haka wannan mu dai Allah ya shaida muna riƙe da wannan ahadi na Shehu Tijjani, kuma Allah ya raya mu akan ahadin Shehu Tijjani, ya kashe mu akan ahadin Shehu Tijjani, mu ma ya nuna mana annabi ido da ido kafin mu koma zuwa ga Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan da mu tsaya a nan insha Allah. Aqulu qawli haza. Ku yi haƙuri, sha Abul Fati ne ya cinye mun lokaci na. Na san da ku so dan ƙara, amma dan uwana ne, kun gane, dan uwana ne ya cinye mun lokaci na, kuma ba dai mun ta'aliki ba.
Ni ba ma taliki, yanzu kawai mutum ɗaya zan kira a gurguje. Alhamdulillah, Maulana Shehu ne da Allah ya saka da alkhairi. Wannan kisan da kake bayarwa, yanda ya faɗa da abin da ya faru da su al-Imam al-Ghazali, al-Imam al-Kisa'i, dukansu Allah ya yi mana haka yau saboda annabi. Allah ya sa mun koma, Allah ya yi mana falala cikin
Ba mu cikin masu inkari, Allah ya sani.
Ba ma cikin masu inkari. Dama kun san inkari shi yake rusa abubuwa da yawa. Yan uwa, duk maganar nan da ake ba fa ana cewa wai wani mutum ne ko za a cewa ake Allah zai. Akwai abin da gagara Allah ne. To dan haka yan uwa, kar ka zamanto masu inkari. Ya kamata Allah ko za shan mana. Kar ka zamanto masu cikin masu inkari, sai ya zamana ka tsinci kanka cikin musiba babba. Kar ku manta muna tare da Shehu Muhammad Nasir, ga Hujjatul Islam, ga kakakin faiza na ƙasa gaba ɗaya. Insha Allah wanda muna tare, kowa zai ba mu abin da ya zo mana da shi nan. Da haka yan uwa, mu buɗe zuciyarmu, mu mai da kokon baran mu gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala bai iko ne akan komai. Allah ya mana saboda Annabi Muhammad. Shehu ne da Allah ya saka da alkhairi. Na yi mamakin yadda ya tattaro al'amuran, ya haɗo su, ya yi tartibin su yadda ake so, kuma ya rufe mana da wannan kissoshi masu jan hankali. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. A taƙaice gurguje yan uwa, zan gabatar da dala a saurara, masu surutu, masu surutu, dala ku saurara. A za mu gabatar da Nasiru Sunnatul Muhammadiyya wa Qami'ul Bid'ati Shaytaniyya, Sheikh Muhammad Nasir, wanda faltatafaddal shakara Allah sa'yakum maulana.
Amin wa iyyakum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حقيقة karatu ya gabata, musamman mun ji tattauna bayanai muhimmai. Yanzu yanzu Sheikh Junaid ya tattauna mana game da fassarar mafarkin ganin manzon Allah da kuma tabbacin ganin Annabi Muhammad a mafarki, wanda dama karatu ne step step, daga an wuce wannan sai zuwa wannan, daga wannan sai zuwa wannan. Wannan dukkanin musulmi sun yi ijma'i wajen tabbatar da ganin Annabi Muhammad. To amma duba da babu lokaci da zai ɗauke mu baki ɗaya, ba dan jarantanmu ya kasa ba da kwana ya kamata a ce an yi a yau. Saboda Maulan Shehu Tijjani ɗaki ne sai an taru. Mutum ɗaya bai isa ya ɗauke bayani a kansa ya isar ba, a matsayinsa na ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsala, ‘yan uwa, matsala ce mai girman gaske, kuma bayan girmanta matsala ce mai faɗi. Babu wanda zai yi inkarin ganin annabi sai wanda bayi da imani, domin kore mu'jizan manzon Allah ne, kore nassosin alkur'ani ne, kore fahimtar addinin musulunci ne. Allahumma sai dai abu ɗaya, za ka iya cewa ka yarda ana ganin annabi Muhammadu, amma baka yadda Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ba. Wannan kuma ba zai kuma hana shi Shehu Tijjani ya ga annabi Muhammadu ba. Wannan ba laifi ba ne, za ka iya faɗin haka wa kanka. Dama ba a turo shi a matsayin annabi ba. Ita kanta ɗariƙa, Shehu Tijjani ya faɗa wannan ɗariƙa ba dole ba ce, domin aiki ne na falala, da'ira ce fadaliya. To abin da nake son tabbatar mana ƴan uwa shine hadisi ne gangariya daga manzon Allah, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi na 6993, wanda ya rawaito shi haddasana Abadan akhbarana Abdullahi an Yunus an az-Zuhri haddasani Abu Salama anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wato Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin A babin da yake magana babu marra annabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami, babin da yake tabbatar da wanda suka ga manzon Allah a cikin bacci. Sai ya ce Abdan ya mana hadisi daga Abdullahi, daga Yunus, daga Zuhri, daga Abu Salama, daga sahabin Annabi Muhammadu Abu Huraira. Shi kuma Abu Huraira yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, naji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqza. Duk wanda ya ganna a cikin bacci, to wannan a sannu a hankali zai ganni kuru-kuru, in ji Annabi Muhammadu. Wala ya tamaffalu shaytanu bi, amma shaydan babu ta inda zai yi kama da ni, babu yanda shaydan zai kama da Annabi Muhammadu. Idan ka ga Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ka gani. Duk wanda ka ga Annabi ya ce maka kaga shaydan, to wannan shine malamai suke sifanta shi da shaydani, domin Annabi ya ce wala ya tamassalu shaytanu bi. In wa wannan hadisin musulmai alamar duhur wal usur duka sun tafi akan cewa sun yi imani da wannan hadisin, ba dan wasu wanda suka zo daga baya ba, wanda suka dinga kawo gurɓatattun fahimta kamar Ibn Taymiyyah, da zuwa yanzu ba mu zauna a wannan wajen wai dan mu yi bayanin cewa Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu ba. Domin kafin Shehu Tijjani sama da mutum 1000 wanda muna da su da tarihinsu, a nan ma muna da sama da mutum 100 wanda suka ga Annabi Muhammadu, wanda ga su a rubuce a littafi ko babu wanda ya yi inkarin su. Amma Ibn Taymiyyah a lokacin da ya zo bayani akan ganin Annabi a cikin littafin Saqaidatul Mahabba, mujallad na farko shafi na 191, yana magana akan wanda suka ga Annabi Muhammadu. She ya ɗauko kissan nan na al-Imam al-Utbi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman al-Imam Shafi wanda yanzu Sheikh Jere ya ba mu labarin sa. Sai yake bayani akan ganin Annabi Muhammadu. Sai yake cewa wanda ya ga Annabi Muhammadu a bacci, sai ya ce haka yana faruwa ne ga wanda suke da raunin imani. Idan mutum ka je yana magana ya ga manzon Allah a bacci, sai yake faɗi yake cewa wannan huwa jahilun bi qadri rasuli sallallahu alaihi wasallam wa bima yaqau ko kuma bima amara bihi, fa in lam yafu an misli hadha li hajatihi wa illa ittaraba imanuhu. Ya dinga bayani akan irin munanan sifofi da yake bayarwa ma wanda ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta kai ga cewa a cikin littafinsa Al-Jawabu Sahih, mujalladi na 3 shafi na 348, da ya tashi magana akan ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa ganin Annabi kurukuru wannan abin ba zai taɓa yiwa ga Annabi Muhammadu kurukuru ba, in ji shi. Yace wa kad yara ahaduhum fil yakzati man yaqul lahu ana al-khalil. Yace wani mutum zai iya ganin Annabi, zai iya ganin mutum ido da ido ya ce maka ni ne Annabi Ibrahim, au ana Musa, ko ya ce masa ni ne Annabi Musa, au ana Almasih, ko ni ne Annabi Isa, au ana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce zaka iya ganin mutum ma kuru-kuru ya ce maka ni ne Annabi Muhammadu, au ana fulanin, ko kuma ni ne wani a cikin bayin Allah. Yace li ba'di sahabati aw al hawariyina, da ka iya ganin wasu ma a cikin sashen sahabbai ko kuma hawariyin, wa yarahu ta'iran fil hawa'i, ko kaga wani ya tashi sama. Yace wa inna ma yakunu min ash-shayatin. Idan kaga wannan shedan ka gani ba annabi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda suke inkarin ganin annabi kun ji yanda suka samo maganar su mai muni a cikin sa. Bai tsaya a wannan wajen ba, ya ci gaba da bayanin ganin annabi da siffanta ganin ma'aiki da ganin aljanni, wanda ya dinga bayanin cewa wa qad yara al-qabra in shaka wa kharaja min suratu suratun, wanda mutum zai iya zuwa cikin kabari ya ga kabari ya tsage, zai ga wani ya fito, fa yadhunna anna al-mayyita nafsuhu, sai ka zaci cewa wannan wanda ya fito a kabarin mamacin ne, kharaja min qabri, ya fito da kabarin, aw anna ruhahu tajassadat, ko kuma kaga ruhin wani waliyi ko kaga ruhin manzo Allah bayyana maka, wa kharajat min al-qabri, ta fito ma daga kabari, wa inna ma dhalika jinniyun. Yace idan kaga wannan aljani ka gani ba annabi ba, tasawwara fi suratihi li yudilla dhalika ar-ra'i, aljanni ko ya fito yana so ya halaka ka. Wannan yasa zaka ga wanda suke da'awan su almajirai Ibn Taymiyyah ne suke da ƙarfin inkari wa masu ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Amma wannan hadisin da na karanta mana, hadisin Abu Hurairah, yan uwa, za mu ga hadisi ne wanda ta tattaro a babin ganin manzon Allah.
Sahabi ɗaiɗai sai da muka mu sahabi guda 12 wanda suka rawaito wannan hadisin cewa annabi ya tabbatar da za a gan shi kuru-kuru, ya tabbatar da za a gan shi a bacci kuma za a gan shi kuru-kuru. Daga cikin wayannan sahabban na farko akwai Sayyidina Abu Huraira, akwai Sayyidina Anas ibn Malik, akwai Sayyidina Abu Qatada, akwai Sayyidina Jabir ibn Abdullah, akwai Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, akwai Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, akwai Sayyidina Abu Juhaifa, akwai Sayyidina Abdullah ibn Abbas, akwai Sayyidina Tariq ibn Ashyam, akwai Sayyidina al-Imam Ali alaihi salam, akwai Sayyidina Abu Bakra, akwai Sayyidina Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu. Wa'innan dukkaninsu sahabbai ne da suka rawaito ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma babu inkari a kansa. Malaman da suka fitar da wannan hadisin, ɗan uwa, an rawaito shi da lafazi daban-daban. Lafazan da ke cikin wannan hadisin lafazi ne wanda ya toshe duk yanda wani zai karyata ganin manzon Allah. Lafazi mafi girma, kamar yadda Imam Suyuti ya tabbatar da shi, shine faɗin "Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza". Duk wanda ya ganni a cikin bacci zai ganni ido da ido. Wala yatamassalu shaytanu bi, shaydan ba zai taba kama da Annabi Muhammadu ba. Idan ka ga annabi, to annabi ka gani. Lafazi na biyu, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna shaytana la yatakhayyalu bi". Duk wanda ya ganni ni na gani, shaydan ba zai iya yin khayal ko a tunani kaga annabi wai a ce shaydan ne. Manzo Allah ya ce ya kora wannan. La yatakhayyalu bi, ko a tunani shaydan ba zai yi takhayyul ya zanu maka ya nuna maka manzon Allah ba. A wani ruwayan manzo Allah ya ce "Man ra'ani faqad ra'al haqqa", duk wanda ya ganni ya ga gaskiya kawai. In ka ga annabi babu gaskiya kamar ka ga manzon Allah. Ruwaya na huɗu, manzo Allah ya ce "Man ra'ani faqad ra'al haqqa, fa inna ash-shaytana la yatakawwaluni". Duk wanda ya ganni ya ga gaskiyan gani, domin shaytan ba zai taba kasantuwa ya zamo irina ba. Wannan duka al-Imam al-Bukhari ya kawo su. Sannan ruwaya na gaba, "Man ra'ani fi an-nawmi faqad ra'ani, fa inna ash-shaytana la yatamassalu fi surati". Duk wanda ya ganni a bacci ni ya gani, domin shaytan ba zai taba kama a cikin surata ba. A wani lafazin manzo Allah ya ce "Man ra'ani fil manami fa ana allazi ra'ani, fa inna ash-shaytana la yatakhayyalu bi". Duk wanda ya ganni a cikin bacci to ni din ne ya gani, domin shaytan ba zai taba kama da ni ba. A ciki annabi wani ruwa ya ce "Man ra'ani fa iyaya ra'a", wanda ya ganni ya sani ni din ya gani, in ji manzon Allah. Fa inna ash-shaytana la yatakhayyalu ni, ni ya gani. Idan an ce fa iya ba, kamar ka ce iyyaka na'budu, wato an ce iyaya wannan taksisi ne, ma'ana ba wani ka gani ba, ni ne ka gani, in ji manzo Allah. Yayi an yi ƙasar, in ji malaman balaga, ma'ana an takaita magana kawai, inna ma wanda ka gani annabi Muhammadu. Ba yanda zaka ga manzon Allah a ce maka wani ka gani ba annabi Muhammadu ba, domin fa inna shaytana la yatakhayyalu bi, shaytan bai taba zanuwa ko a tunani ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani bayan fa inna shaytana la yastati an yatashabbaha bi, shaytan ba zai taba yiwa yi kama da ni ba. Abin da yasa na kawo muku wayannan alfas na riwaya, ku fahimci girman hadarin wanda yake karyata ganin annabi Muhammad. Ba wai yana karyata Shehu Tijjani ba ne, ba yana karyata Sayyid Abdul Qadir Jilani ba ne, ba yana karyata mu da muka zauna a wannan wajen ba ne, in ma Shehu Abdul Fatih ko Sheikh Jin ko Sheikh Burhanuddin ko kuma Shehu Hadi ko mu da muka yi imani da haka, yana karyata maganin manzon Allah. Marwaitan da suka rawaito wannan hadisin a cikin muhaddisai, akwai marwaici ɗaya sai da ya rawaita hadisin nan waje sama da 10. Idan mun duba al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi da tabbatar da ganin annabi har waje shida. Na farko a hadisi na 110, ya fitar a hadisi na 6197, ya fitar a hadisi na 6993, ya fitar a hadisi na 6994, ya fitar a hadisi na 6997. Sannan idan mun koma al-Imam Muslim ya fitar da hadisin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a riwaya hadisi na 2266. Idan mun koma al-Imam Ahmad sai da ya rawaito hadisin nan waje 10. Waje na farko ya kawo shi a mujalladi na farko hadisi na 400, ya kawo shi a mujalladi na biyu hadisi ai shafi na 400, a mujalladi na biyu shafi na 232, shafi na 261, shafi na 342, shafi na 411, shafi na 425, shafi na 463, shafi na 469, shafi na 472, shafi a mujalladi na biyar shafi na 306.
Duka wannan al-Imam Ahmad ya rawace shi waje 10 yana tabbatar da ganin Annabi Muhammad. Idan mun ƙara gaba, akwai al-Imam Abu Dawud a cikin sunan nasa ya kawo hadisin ganin manzon Allah shafi a mujalla hadisi na 5023. Sannan Ibn Majah shi ma ya rawaito hadisin ganin manzon Allah hadisi na 3901. Sannan al-Imam Tirmidhi ya rawaito a hadisi na 2280. Sannan a cikin al-Imam al-Haythami cikin Majma'uz Zawaid ya rawaito a mujalladi na 7 shafi na 181. Sannan a cikin Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal mujalladi na 3 da aka karanta hadisi na 339, duk da aka ga tabbacin cewa an rawaita daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya ga Annabi gaskiya ya gani. Wayannan tarin hadisan su wasu suke fitowa suke karyatawa, in ma dan jahilci ko dan kiyayya da hassada ma wa'inda suka tabbatar da wannan ganin gaskiya. Idan muka tafi malaman musulunci, yan uwa, a gurguje, dukkanin malaman musulunci sun tabbatar da ganin Annabi Muhammad a waje biyu kamar yadda muka faɗa. Akwai ganin Annabi cikin mafarki, babu wani malami da ya ja. Gani da aka yi magana gani na kuru-kuru, to a nan ne malamai suka dinga yin bayanansu, wanda wannan bayanan nasu kowa da irin abin da yake faɗi, amma duka yana tabbatar da fa za a gani, domin annabin ya ce za a gani. Bayanin malami kawai na bayanin shi ne. Idan muka ɗauki malami na farko, za mu gani al-Imam Suyuti a cikin sharhin Sahih Muslim, mujalladi na 5, mujalladi na 10, shafi na 287, yana cewa wa amma aslu ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam, asalin ganin manzon Allah fil yaqzati, aga annabi kuru-kuru, faqad nassa ala imkaniha wa wuqu'iha jama'atu min al-a'imma. Manyan malaman musulunci sun tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru tun kafin zuwan Shehu Tijjani. Daga cikin su ya ce minhum hujjatul Islam al-Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali ya tabbatar da za a ga annabi kuru-kuru. Na biyu, Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi, shi ma ya tabbatar za a ga annabi kuru-kuru. Al-Sheikh Izzuddin Ibn Abdussalam shi ma ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Ibn Abi Jamra shi ma ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru. Al-Imam al-Qurtubi a cikin At-Tazkira mujalladi na 2 shafi na 263 shi ma ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki ya tabbatar da za a ga annabi kuru-kuru a cikin littafin Ta'wil, Qanun Ta'wil. Al-Izz ibn Abdussalam a cikin Al-Qawaid al-Kubra ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Ibn al-Hajj al-Maliki a cikin Al-Madkhal ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Al-Imam al-Barizi a cikin Tawsiq Ural Iman ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Akmaluddin al-Jabarti al-Hanafi ya tabbatar da za a ga annabi a cikin Sharhul Mashari kuru-kuru. Al-Imam al-Yafi'i a cikin Rawdur Rayyahin ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru. Ibn al-Mulaqqin a cikin Tabaqatul Awliya ya tabbatar da za a ga annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma gani na kuru-kuru. Sannan a Sheikh Abdul Qadir Jilani wa Kailani a cikin Tabaqatul Awliya ya tabbatar da ganin annabi kuru-kuru. Akwai Al-Kamal Al-Adfawi a cikin At-Talibus Sa'id ya tabbatar da ganin annabi kuru-kuru. Sannan Burhanuddin Al-Baqai a cikin Mu'jamul Shuyukh ya tabbatar da ganin annabi kuru-kuru. Al-Kamal Al-Adfawi ya tabbatar da ganin annabi a cikin At-Talibus Sa'id fi tarjumat Ibn Abi Abdullahi Muhammad da a gan shi kuru-kuru. Al-Imam Al-Baqillani ya tabbatar a cikin Jam'ul Wasa'il mujalladi na 20 shafi na 290 za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Ibn al-Imad al-Hanbali a cikin Salatu Zahab mujalladi na 10 shafi na 102 ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Al-Imam Ibn Hajar al-Qastalani a cikin Al-Mawahib al-Ladunniya ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu kuru-kuru. Al-Imam Suyuti a cikin Tanwirul Hulak fi jawaz ru'yatin Nabi wal Malak ya tabbatar da za a ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kuru-kuru. Wa'innan daga cikin malamai da malamai guda wa'inda dukkan wa'innan malaman suna tabbatar mana, ‘yan uwa, da ganin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kuru-kuru ba tare da jayayya ba. Amma bari in cika mana malami na 20, shine al-Imam Abu Hamid al-Ghazali, wanda yanzu Sheikh Jedi ya bamu labarin ganinsa da ganin wani da ya masa da Annabi Muhammadu. Shi ma a cikin Al-Munqidh min ad-Dalal ya tabbatar da za a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru. ‘Yan uwa, wayannan malaman musulunci ne wanda dukkanin su sun tafi da ana ganin Annabi kuru-kuru. A zaman mu a wannan wajen mun zo da malamai sama da malamai 100 wanda dukkaninsu sun tabbatar da za a ga annabi kuru-kuru, amma lokaci ba zai ba mu dama mu kawo su ba. Amma idan mun ɗauki maganar Alhafiz Abi Jamra, yan uwa, ya ce daga dalilin da ke tabbatar da ganin annabi, ba fa yanzu aka fara ganin annabi ba, tun a zamanin sahabbai. Ya kawo a bayani yana cewa a cikin Al-Fathul Bari, Fathul Bari afwan, mujalladi na 12, shafi na 385, Al-Hafiz Ibn Abi Jamra, ɗaya daga cikin manyan malamai wanda an san su a fannin ilimin hadisi, yake cewa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya tabbata cewa annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam fi nawm. Wata rana sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ga annabi yana cikin bacci. Da ya tashi a bacci sai ya tuna wannan hadisin, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqba wala yatamassalu ash-shaytanu bi. Sai yake cewa annabi fa ya ce duk wanda ya gan shi a bacci zai gan shi ido da ido. Abdullahi bin Abbas sai ya tashi, sai ya tafi, sai ya je ya samu matan manzon Allah, sai tuna Maimuna, wanda an ce ya fendansa ne. Sai ya ce mata, ni fa na yi mafarki da manzon Allah, kuma ga irin yadda na ga annabi Muhammadu. Sai ta ce, to me damuwanka? Sai ce, na faji annabi ya ce duk wanda ya ganna a bacci zai ganna kuru-kuru. Kawai sai ta yi murmushi, sai ta shiga ɗaki, sai ta ɗauko masa madubi, ta ce kalli kaga. Abdullahi bin Abbas ya ce da na ɗauki wannan madubin na gani, ya ce fara'aitu suratan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam walam ara li nafsi sura. A al'adar madubi in ka ɗaga zaka ga idan ka ce ni da na ɗaga na gani ban ga kowa ba sai na ga suran manzon Allah. Shi yasa wasu malamai irin su al-Imam Nawawi suka ce ai abin da ake nufi wanda ya ga manzon Allah a mafarki to zai duba madubi zai ga manzon Allah kurukuru. Wasu kuma suka ce a'a, wanda ya ga annabi a mafarki zai ga annabi kurukuru a ranar tashin kiyama. Al-Hafiz Ibn Abi Jamra ya ce wannan duk wanda ya faɗa babu wani mutakassisi daga manzon Allah, saka babu dalilin a ce sai a ranar tashin kiyama. To wa'innan ƴan uwa malamai ne wanda sun tabbatar da za a ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a fili kurukuru, za a ga annabi Muhammadu. To idan mun ka tsaya akan maganan masu ganin annabi, mun buga misali da sahabin annabi, akwai Damratu ibn Sa'laba, wanda Damratu ibn Sa'laba ɗin nan shi ma sahabin manzon Allah ne. Ya zo ya samu annabi ya ce, ya Rasulullahi, kai mun addu'a ne mutuwan shahada kamar yadda ƴan uwana suke yi. Manzon Allah ya ce, Allah ka tsara namansa da jininsa daga mushrikai. Tun daga nan Damratu duk yaƙin da za a yi in ya shiga shi ba za a kashe shi ba, dan annabi ya ce ba zai mutu da hannun mushrikai ba. Shi abin da ya zo ya nemi shahada ne, annabi ya ce Allah ya raya shi. Amma Damratu sai da ya kai ga dan yana neman shahada sai ya shiga cikin su ya yi musu tsokana, ya yi abin da in ma za a yi za a kashe shi, ko ana yaƙi sai ya shiga cikin su sai ga kowa ya bare sare shi ba, dan annabi ya mai addu'a. Wasu sabbai suka ce, haba Damra, kai ga kana shiga cikin su kana tsokanan su baka tsoron ka mutu? Yace wallahi idan ina tafiya ina ganin manzon Allah yana bayyana yana kare ni, sai in na taho kusa da shi sai in ga ba annabi ba ne, in gan ku tare da ni. Wannan fa sahabi ne ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga Sayyidina Usman ran da za a kashe shi sai da ya mafarkin manzon Allah. A wani maganin ma ya ga annabi ne ba a mafarki ba, ya gan shi kurukuru. Manzon Allah ya ce za ka sha ruwa a tare da mu? Ya ce ina so na zo wajenka. Kafin a ranar aka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. To wayannan ashabbai kenan. Amma wanda muke magana akan sa shine Maulana Shehu Tijjani, wanda shi kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu jikan annabi Muhammad ne. Shine Shehu Tijjani dan Ahmadu dan Muhammad dan Umar dan Mukhtar dan Ahmad dan Ali dan Abdullahi dan Abbasu dan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar dan Idris, Idris dan Idris, Idris dan Ishaq, Ishaq dan Zainul Abidin, Zainul Abidin dan Ahmad, Ahmad dan Muhammad, Abdullahi al-Kamil, Abdullahi al-Kamil dan Hasan al-Musanna, Hasan al-Musanna kuma dan Hasan al-Subti, Hasan al-Subti kuma dan Imam Ali, shi kuma dan Sayyidatuna Fatima Imam Hassan ɗin, ita kuma yar Annabi Muhammadu. To idan wannan shi muke magana sai aka ce ya ga kakansa, to kakanka ne? Da Allah ya aka ce maka ya ga manzon Allah, ko da a ce ba ai ba. Hadisin da Sheikh Junaid ya ja mana, wani ne fa zo samu Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce na ga annabi, ya ce sifanta min shi, sai ya ce ni Imam Hassan na gani, sai ya ce annabi ka gani. Ya ga suran Imam Hassan, ya ce domin yana kama da annabi Muhammad. Wannan kuma kanin annabi ne, ya ce an ga Imam Hassan an ga annabi. Shi kuma wannan jikan manzon Allah ne, ya ce maka ya ga kakansa. Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ne na shekara 46 a Abu Samgun, kuma ya ga annabi kuru-kuru.
Manzon Allah ya ga masa maganganu masu daraja. To a ƙarshe maganar da nan kare da shi, 'yan uwa, ba ni da bukatan in ji in kawo yadda Shehu Tijjani ga manzon Allah, amma ina son na yi dagiya wa mutane, musamman kafin mu je ga makiya annabi wanda suke da'awan sufanci, sun ji kaman sukan Shehu Tijjani ake, sai suna murna, ai Shehu Tijjani ga annabi. Ba na bukatan jin kawo su a Jilani a Najeriya. Mujaddidin addini Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu, wannan littafin sa ne mai suna Walamma Balagtu. Littafin ya faɗi yanda ya ga annabi Muhammadu kurukuru, wanda abin da yake faɗa ya ce: walamma balagtu 36 sana, da na kai shekara 36, kashafa Allahu al-gida'a an basari wal waqra an sam'i wa an shammi wa an zawqi wa tayya an yadi wa thabata an rijli wa sikla an badani wa kuntu anzuru ila al-ba'id kal qaribi. Yace da na kai shekara 36, Allah ya ɗauke min nauyin ji, ina jin abu da yake da nisan zango. Allah ya yaye min hijabin gani, ina ganin abin da ke nisan bango. Yace Allah ya ɗauke mini hijabin kafa, nakan yi tafiyan da ya an kwana 1000 aje ni kuma sai in yi shi a yini ɗaya. Yace ina jin abu mai nisa. Yace kai, idan mutum mai bautan Allah ne ya zo kusa da ni, ina jin kamshi mai daɗi. In mai saban Allah ne, duk wankansa zan na jin warin irin kalan saban da yake yi. Sai da Allah ya yaye min hijabi. To sai yake faɗin wani magana wanda ita ce wato baitul kasidi namu. Sai yake cewa bayan na yi haka wata rana, wa'adni bi yadayya ma kana ba'idan, duk abin da ke nisa zan iya kamo shi. Sai ya ce wata rana wa arabtu badani udwan udwan, azman azman, usbatan usbatan, lahmatan lahmatan, sha'aratan sha'aratan, kullu wahidatin minhunna bi martabatiha. Da ya je sai yake cewa ina zaune sai na ga annabi Muhammadu, wa kuntu ata'ajjab min zalika. Falamma balagtu 40 sanatan, da na cika shekara 40 da wata 5 wa bil alayalin, da wasu kwanaki, jazabani Allahu ilaihi, kawai sai Allah ya jawo ni daga duniya na koma gare shi a duniya, domin minka ilaika ne. Fa wajadtu hunaka sayyida sakalaini, ido na kururu sai na ga annabi Muhammadu Muhammadan ma'ahu sabatu, ni har sahabbai duka na gansu, wal anbiya'u, na ga dukkanin annabawa, wal awliya'u, duk wani waliyi na gan shi. Summa rahabu bi wa ajlasuni wasdahu, sai suka dinga murna da mujaddidi, suka ce zo ka zauna a tsakiya, sai na zauna a tsakiya. Summa ata gausu sakalaini sayyidi Abdulkadir Jilani, yace ina zaune kawai sai na ga sai shi Abdulkadir Jilani shine gausin Qadiriyya, bisawbin akhbara mutarras bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai shi Abdulkadir Jilani ya zo da wani riga an mata ado da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ga rawani da qul huwallahu ahad an rubuta a jiki, sai ya mika wa annabi Muhammadu. Sai manzon Allah ya karɓa, sai ya rungumi wa'annan kayan a cikin ƙirjinsa na wani ɗan lokaci. Sai annabi ya mika kayan wa sayyidina Abubakar, shi kuma Abubakar ya mika wa Faruku, Faruku ya mika wa sayyidina Usman, Usman ya mika wa Imam Ali, suka mika wa Annabi Yusuf, Annabi Yusuf kuma sai ya mayar wa Sayyidina Abdulkadir Jilani. Sai aka ɗauko riga aka saka mini, sai aka ɗaura min rawani. Daga nan ne aka lakkana masa wurdi na muqaddamin Sayyidina Abdulkadir Jilani. Wannan a cikin littafin Walan Ma Balagtu ne, idan mutum ya duba zai samu abin da ya fi haka. Na ƙarshe, kar ya zama na jawo shi Usman bin Fodiyo zagi, dan na san ba za su mutunta shi ba. In anan zaka zo ka kawo na Abubakar, to da su zage shi. Saboda me yasa? Suna son su karyata wannan maganar ne. To Ibn Taymiyyah al-Harrani, yan uwa, wanda shine shehin da ake magana, ko kuma wani ma ƙarshen ta in ya ga kitatuman malaman musulunci duk sun tabbata sun ga annabi, sai ce to ai mu ba ganin muke magana ba, waye ya ce a karɓa wurdi a wajen shi? Haka da su faɗa, waye ya ce a karɓa wurdi? To sai mu ce Ibn Taymiyyah shi ma akwai nasa ganin da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suna nan daban-daban, amma bari mu kawo maka ƙwaya ɗaya wanda Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗin ganinsa da manzon Allah. Yace wata rana akwai wata mata mai bautan Allah.